Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Ji a nan jihar Jigawa, inda wata gobara ta hallaka wasu ƙananan yara biyu mata a lokacin da suke ɗaki a kwance. Mahaifin yaran da wannan ibtila'i ya afku a kansu ya yi wa majiyar mu ƙarin bayani kan yadda al'amarin ya faru, inda ya ce:
Na haifi wannan kaddara ce Allah ya kawo ta, ba da kuma za a iya, saboda ni ba na nan ma Allah kuma ya kawo, ba da za a iya. Duk abin da aka ce Allah ne kuma ya kawo, to dole sai dai a gan shi a haka, ba da za a yi. Eh, asara gaskiya an yi ta da yawa, saboda farko ba abin da ya fi damu na irin yara. Yara na guda biyu, akwai Fatsima, akwai Firdausi. Lokacin da suna waje, to kuma ɗakin nasu bai kama ba, ɗakin farko da ya kama suna ciki, suna dai waje. Lokacin kuma da suka tafi, irin yara ne za su sun tafi kamar za su ɓuya ne haka. To sai aka je aka fito da su, ba a san lokacin suka koma ba, Allah ya nufa da haka za ta faru da su. Wutan nan ta kama ɗakin, ta ƙona, ta ƙone su. Ɗakuna shida ne. Eh, dabbobi sun kai biyar. Eh, dabbobi akwai rago, akwai awakai.
Ita ma a nata ɓangaren, cikin halin kaɗuwa, mahaifiyar yaran mai suna Rumma ta ce wutar ta yi sanadiyar ƙonewar 'ya'yanta mata guda biyu da kuma sauran kayayyakin amfani na yau da kullum, wanda ko cokali guda ba su ɗauka ba a wannan gida.
Ramma gobara aka wuta da ta tashi aka fito da su duk sai suka koma. Yara ne Firdausu da Fatima. Allah ya rasu wasu ba komai ko cokali har hannu har awakai.
Allah Ubangiji ya sa waɗannan yara maceta ne a ranar.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.